نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, abin da ya haɗa mu nan shine munasaba ta aure na Malam Malami Babayo, wanda muna addu'a Allah ya sa ma wannan auren albarka. Idan aka yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a Allah ya sa albarka. Don haka zan karanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta, amma kuma za ku karanta bayana. Don haka kun shirya? To yanzu ku saurara, ni zan karanta, sai ku saurara ku ji. Ba za mu tashi nan ba sai duk kun iya, in za mu yi ɗaya bayan ɗaya. Mun yadda? Annabi yakan ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin, wa fi riwayatin ala khairin, duk ɗaya ne. Annabi yake cewa jumla uku ce, don haka zan maimaita so uku sai in nemi ku karanta. Barakallahu laka wa baraka alaika. Kaga ta farko da ta biyu duk baraka baraka, amma ta farko tana da Allahu, ta biyu ba ta da Allahu. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Zan koma karantawa. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. To ku nake jira ku karanta mu ji. Ku sake karanta, ban gamsu ba. Akwai ciyan ɗin nan na ji su sai a hankali. To ku mai wuturi, ku na uku mu ji. So ina so duk in an gama walima kowa ya zo gaisawa da shi sai ya fara wannan kafin Allah ya ba da zaman lafiya. Duk Allah ya ba da zaman lafiya addu'a mai kyau ce. Amma kun ga wannan ita ce original, ita fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a albarka yake in za a yi aure. Kun san ko saboda me? Dukkanin ku nan, dukkanin mu nan albarka aure ne. Yanzu duk wanda ka taba nan ka ce mai ba ta hanyar aure aka same shi ba sai ƙarfi ya ƙare. Kai annabawa da manzanni da mutanen kirki nagari duk albarkar wani aure ne da aka taɓa yi, da Allah ya gaya muna wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ku ne rijalan kathiran din, dunnan mu ne rijalan kathiran. Nisaa suna can mun baro gida. Kun ga aure albarka ake so ya kasance an hayayyafa, an ƙara yawa, an ƙara tafiya. Kafin mu zo muna a hanya, Sheikh ya gargaɗe mu da cewa ba za mu yi lokaci da yawa ba. Don haka zan je directly zuwa ba da wasiyoyi da nake ganin sun dace ga ma'aurata. Na farko abin da ya kamata mu sani shine aure mu gare mu musulmi aure ibada ne. Aure ibada ne. Cikin hikimar Allah da iyawar shi, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ta hanyar aure aka same shi. Kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske wasu al'adu da ake yi a ƙasashen Larabawa da duniya gaba ɗaya. Wasu al'adun sai ya jifa da su, ya yi jifa da bautar gunki, ya yi jifa da binne ya mace, ya yi jifa da gadon ya mace, ya yi jifa da abubuwa da yawa da ana gadon ya mace ba a bata gado, ya yi jifa da wasu abubuwa. Wasu abubuwa sai ya ja su ya mai da su addini da ake samun lada. Cikinsu akwai aure. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi ana aure a bayan duniya. Larabawa na aure, mushrikai na aure, Kristoci na aure, Yahudawa na aure. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja irin aure, irin barin gemu, irin sai ya mai da su sunna. Wasu abubuwa kuma bai soke su ba, ya ba su al'ada, kamar sa zani da mayafi, kamar shafa kwalli da wasu abubuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su a matsayin al'ada. Kun ga aure ibada ne. Mu musulmi, duk da yau musulmi na aure, Kirista na aure, Bayahude na aure, wanda bai da addini yana aure, to amma mu namu auren ba irin nasu ba ne, mu namu auren ibada ne. Don me muke aure? Don Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum. Mu Allah ya ce mu yi aure, Allah ya ce fankihu mu yi aure. Muna aure domin Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya ce a aurar da waɗanda ba su da aure cikin mu. Haka in babanka na da kuɗi yanzu ka koma ka karanta mai wannan ayar, ka ce baba fa Allah na magana. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, a aurar da waɗanda ba su da aure cikin ku, hatta da bayi maza da mata, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum.
In baka da kuɗi, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Don haka muna aure ne mu domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wata mu aure a wurin mu ba al'ada ba ne kadai, mu aure a wurin mu ba abin jin daɗi ne kadai ba. Yau cikin matsalolin da ake samu wajen aure, da yawa samari da yawa 'yan mata suna cewa na isa aure. Me yasa kika isa aure? Domin an wawanci aure, an wawanci aure, ni na isa aure domin an wa duk sa'anni na aure. A'a, ba don an wa sa'anninka aure kake aure ba. Ana aure ne domin ibada. Aure yana kai ka aljanna. Inda muna da lokaci da yawa da na karanta muku wata doguwar magana ta Ibn al-Qayyim, amma bai zan lakasa muku ita. Ibn al-Qayyim, malamai tunda mun ce aure ibada ne, akwai wasu ibadu da ba aure ba. Misali, ka je ka zauna ka yi ta tasbihi, ka je ka zauna ka yi ta salati, ka je ka zauna ka yi ta itikafi. Sai malamai suka tattauna da mutum yayi aure da mutum yayi tabattul, ya koma masallaci ya zauna ba abin da yake sai karatu, sai neman ilimi, sai tasbihi, wanne yafi? Ibn al-Qayyim da ya dinga muƙarana tsakaninsu, sai da kasance lada da ake samu wajen aure tsakaninta da lada da ake samu wajen yankewa a koma yi ibada kama bainas sama'i wal ardi, kamar tsakanin sama da ƙasa. Saboda aure abubuwa ne da yawa na samun lada. Ka yi cefane ka samu lada, ka yi haƙuri da matarka ka samu lada, ta dafa abinci ta samu lada, ta yi sharan gida ta samu lada, ku yi saduwa ta aure a samu lada, ka ɗauko abinci zuwa bakinta ka samu lada, a haifi 'ya'ya duk suka yi karatun Ƙur'ani, suka yi salati, suka yi addu'a a samu lada, an raya sunnan Annabi sallallahu alaihi a samu lada, a je lahira Annabi ya alfahari da yawan al'umma, ɗanka ɗaya, biyu, uku suna ciki ka samu lada. Abubuwa da yawa a cikin aure na samun lada. To tunda mun ƙarar da cewa aure ibada ne, to ita kuma ibada akwai yadda ake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ibadar da ya zo sai da ya nuna mana yadda ake yin ta. Sallah, na tabbata dukkanin ku har da ci hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli. In an je wajen azumi, an je wajen hajji, akwai khudhu anni manasikakum. To wannan ka'ida ɗaya ce a kowace ibada. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa bai ce laqad kana lakum fi salati rasulillahi ba ko fi wudu'i, a'a, fi rasulillahi. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne, da yake abin koyi a sallah, yadda yake abin koyi haka yake abin koyi azumi, a hajji, haka yake abin koyi a zaman aure. Don shi duk gidan da aka baka labari zai yi an yi tonon asiri a gidan. Yanzu in zo na gaya maka gidan Malam Abubakar, gidan Malam Lawal, gidan ga yadda ake yi, kamar na tona mai asiri ne. Amma gidan Annabi shi saboda role model ne, za a gaya maka watan Annabi da matar shi sun samu rashin fahimtar juna, yana na an ruwaito cikin Tirmidhi, wancan yana na an ruwaito cikin Bukhari. Kuma duk malamai sun karar da a ruwaito shi saboda me? Saboda shi hatta da wannan rashin fahimtar junan da za a samu a cikin gida abin koyi ne gare mu. Ana yi ne domin mu ma mu samu abin koyi idan irin haka ta taso domin mu aikata. Abu na biyu, ina so dukkaninmu nan waɗanda adda aure da waɗanda ba su da aure da waɗanda ke da niyyar aure su fahimci wani abu. Menene hikima ta yin aure? Kusan aure babba abu ne. Ɗazu na karanta muku ayoyi cikin Qur'ani, wa ankihul ayama minkum fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Aure saboda yayi girma, Allah ya girmama aure. Aure yana cikin abin da ke nuna cewa akwai Allah. In wani ya koye ka ya ce maka me dalilin akwai Allah, me dalilin uluhiyya, me dalilin rububiyya, me dalilin asma wa sifat, aure yana cikin ayoyin Allah, kamar yadda ya gaya mana cikin suratul Rum. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Za ku ji wannan ayar da ta bayyana aure, ta yi cikakken bayani game da aure. Allah ya ce wa min ayatihi, cikin ayoyin da ke nuna akwai Allah, cikin ayoyin da ke nuna rububiyyar Allah, cikin ayoyin da ke nuna uluhiyyar Allah, cikin ayoyin da ke nuna ba wanda ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Cikin ayoyin sai ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halatta muku azwajan, abokanin zama. Azwaj jam'i ne na zauj. Zauj ana ce ma mace, ana ce ma namiji. Duk kun karanta an Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dama ana cewa zaujatu a babin rabon gado domin a bambance, amma zauj namiji da mace. Don haka wa min ayatihi, yana cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum, Allah ya halatta muku daga kawunanku azwajan, abokin zama. In mace kike, Cikin ayoyin Allah ya halicci namiji domin ki aura. In namiji kake, cikin ayoyin Allah, Allah ya halicci mace. Sai Allah ya ce min anfusikum, domin ɗan adam mutum yana auren mutum ne, mutum baya auren aljani, mutum baya auren dabba, mutum baya auren ƙwaro. Haka min anfusikum, mafi yawa mutum yana auren wanda ke nahiyar shi ne, wanda ke Europe yana auren ɗan Europe, Balarabe yana auren Balarabiya, wanda ke Najeriya yana auren wanda ke Najeriya, haka ake, shine min anfusikum azwajan. Sai Allah ya gaya muna wasu abubuwa guda biyu masu matukan muhimmanci, wanda waɗannan abubuwan bayan ya sai Allah ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga juna. Yanzu malam malami, bayan wata uku huɗu, idan an ga wannan matar da ka aura aka ganta lafiya lau ta ƙara natsuwa, sai a ce kai, malam malami ya biya abin da yasa aka yi aure. Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga juna. Amma idan aka ga ɗiyan mutane kamar an fige kaza, to akwai matsala malam malami. Ƙwarai da gaske, bai kamata kullum a ganta kuka, kullum a ganta kai ƙara ba. Ita ma in tana ji na haka ne, ya kamata a ga mijinki malam malami ya ƙara natsuwa, ya ƙara jin daɗi, a ce ai ya ƙara aure ne, ni'ima akan ni'ima. Shine litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa, ku samu sukuni zuwa ga juna. Sai Allah ya faɗi wasu abubuwa guda biyu. A experience ɗin da muke da shi na sulhun aure, rashin fahimta wa'annan abubuwan guda biyu shi yake sa a ta samun matsala a gidajen aure. Sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya abubuwa guda biyu gidan aure. Na farko mawaddatan, soyayya. Na biyu rahmatan, tausayi. Wasu malamai suka ce waɗannan abubuwan guda biyu suna zuwa gidan aure mabambantan juna. Wannan fasarar wasu malamai. Akwai lokacin da mawaddatan ne, akwai lokacin da rahmatan ne. Wani lokaci ne mawaddatan? Mawaddatan shine soyayya. Soyayya ita dole ne a babin aure. Don shi Allah can ya ce fankihu ma qabalakum, kuma za ne muku magana. Sai abin da kake so, sai abin da ya yi maka daɗi, sai abin da ka yarda da shi. Ba a je a yi maka auren dole. Ita ma mace, mun ta hadisi ya inganta cikin sunan cewa wata mata babanta ya mata auren dole, annabi ya bata daman ta warware auren. Tace tana son mata su san cewa iyayensu ba su da inci a ciki ne. Baka a musulunci ba a auren dole. Allah ya ce mawaddatan, sai akwai soyayya. Tayyib. Malaman nan da suka ce da mawaddatan da rahma suna zuwa mabambantan juna. To Allah gafarta malam, wani lokaci mawaddatan ke zuwa, wani lokaci rahma? Suka ce mawaddatan tana zuwa ne farko farkon aure. Yanzu kafin a yi aure, Alhaji Malami in zai tafi gidan ya sa taggo da wando da babbar riga, ya sa turare, ya bari cikin mota, sai zai sauka ya ƙara feffesawa, ya karya hula ya sa ya shiga. Wani yana ba da labari ya ce gidansu yarinya idan ya je irin zaure ne haka, irin soro ne haka ba, sai ce sai ya je da kwalbar turare, kafin yarinyar ta fito sai ya yayyafa turaren a jiki sai ya saka. Bayan ya tafi sai baban ta ya ce, ah, wai wani irin turare ne yaron nan ya sa kwana uku har yanzu bai tafi ba, ashe turare yana nan ya bar shi yana nan tare da su. To duk me yasa yake haka? Wai duk don ya burge ta ne, yana son ya burge. Shi ma kafin ya taho ta yi lalle, ta yi siffa. Wata yarinya Abuja cikin wanda nake mentoring an samu mata miji, ta shirya zai zo, sai bai zo ba. Sai ta ce ta buga min waya, Uncle Jabir, lallen 3000 ne ina jiran shi. A shi mawaddatan ana yi ne domin a burge juna. Ana yi ne in an kawo ta amarya tana da shegen surutu, amma za ta yi shuta waye, ana bismillah tana kau da kai, duk wannan pretending. Wata ran za a kai da ƙarfe 2 na dare cikin ɗakin su biyu ɗaya ne, za ta ji wari ya haɗe, yanayi ya kauce, kuma ta san ba ita ba ce. Kaga an gama pretending. Duk yadda yake ganin ta da kyau, wannan kyau ɗin zai tafi. Shi kyawo ko menene na ƙwarai baya dawwama. Ku kiyaye wannan ka'idar. Don shi sai Allah ya kawo wa rahma, akwai lokacin da tausayi ne. Yare da ake wa aure yan shekara 23, shekara 25, cikin mafi yawan abin da ke kashe aure rashin fahimtar rahma, cewa akwai tausayi. Ku tsaya ku ji. Yanzu idan ya auro ta ne saboda komai, saboda kyawunta, saboda halinta da ƙwarai, zo mu zauna zo mu saba ne, saboda kaza zai zo ya fading. In don shi Allah, ku tsaya ku je da Allah ya ce cikin Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wayanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai za a ba su aljannar firdausi a masauki. Sai Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama ciki. To in kuma za a dawwama ciki akwai matsala. Me matsalar da akwai in za a dawwama ciki?
Duk abin da ka dawwama ciki zaka nemi canji. Sai Allah ya ce wannan ba irin ta duniya ne, la yabghuna anha hiwala. Wannan ba irin na duniya ba ne. In mutum ya shekara 8 yana governor sai ya buga poster ta takarar shugaban kasa, yabghi anhu hiwala. In mutum yayi sanata term biyu sai ya buga takarar governor, li'annahu yabghi anhu hiwala, yana son a canza mai. To amma ita aljanna ɗaya haka, in akwai wani gida da aka gina yanzu, in akwai wani gida da aka gina yanzu ya fi kowane gida kyawo a Yola na zamani na waye, bayan shekara 50 in an zo za a wuce a ce kaga irin gidajen da, wannan gidan da ya yi kuɗi. Ya kawo maka Maybach 2020 ka shigo da ita Yola 2022, zaka zan kila one in town. Bayan shekara 30 wani zai ce zan gaya maka irin Mercedes ɗin nan ta da, sai ya nuna Maybach ɗinka. Duk wasu motoci da ake cewa na da yanzu a wancan lokacin one in town ne. So don haka aure, so kyalkyali waye baya dawwama. Akwai lokacin da za a kai rahma, tausayi ne, za ka riƙe ta ne domin tuna baya. Wannan yarinyar mun fito da yawa muna neman ta, ni tace ni take so. Wannan yarinyar iyayenta sun amince suka bani ita. Wannan yarinyar kaza ta yi min ƙoƙari a da, ta taɓa min wani abin alkhairi. Wannan mijin nawa zai iya auren mata da yawa, duk Yola, duk Jimeta, duk Adamawa, duk Najeriya ya zaɓo ni, ni kaɗai ya aura. Wannan ƴaƴana ce. Don shi ake ruwaitowa wani ya zo inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kawo ƙaran matar shi. Me matar ka ta yi? Ta ce ba ta so na. Sai Sayyidina Umar ya ce a kira shi, a kira ta, ta zo. Ke kika ce ba kya son mijinki? Ta ce ya amiral mu'minin, ya haɗa ni da Allah sai na gaya mai ina son shi, ni kuma ba na son shi kamar da. Sai ce amma kai wawa kake, atazunnu anna kullal buyuti buniyat alal mawadda? Kana tsammanin dukkanin gidaje an gina su ne akan soyayya? In ƙarfe 2 na dare yayi ka shiga daga Yola zuwa Jimeta, zaka ga kowane gida an rufe. Kana tsammanin duk soyayya ake? Wani yana Allah Allah safiya ta yi ya fita gidan, ya gaji kawai. Wani yana zaune da ita saboda iyayenta ne, wani yana zaune da ita saboda ƴaƴan ne, ita tana zaune ne. Haka ake zama. Akwai dalilai da yawa da za su sa a zauna aure. Yara 'yan shekara 23, 24 da an yi aure suka ga wannan luxury ya tafi, nan take sai auraraki su yi ta mutuwa. Wani ya auri mata, da ya aure ta, kun san yadda ake shine, shi Alhaji Malami masha Allah tabarakallah ba matsala, akwai kaya. Amma irin mu yadda ake yi shine sai ka je ka sa kati na 5,000, wayanka akwai naira 12, MTN na 1 minute remaining, sai ka yi mata transfer ta 5,000, sai ka ce a ci da haƙuri. Sai ita kuma sai ta yi tsammanin wai in ta shigo gidanka wai za a ci gaba da haka. Da a'a, mawaddatan, akwai lokacin da rahama to sai dai zaki gani ke ma. Wani da ya auri mata ya kawo ta gida, sai ta ce ya aka yi sadda ina gidanmu kana bani kyauta, yanzu ka daina bani kyauta? Sai ya ce kin taɓa ganin an je kamfe bayan an ci zaɓe? Da an ci zaɓe ba a zuwa kamfe yayi da ana waye. Wata ta ce ma mijinta wai sai ka daina kawo waye da kake kawo da sadda ina gidanmu. Ya ce kin taɓa ganin an kamo kifi ana bashi tana? Za a sa tana sai a sa a ce kifi kifi bismillah, idan ya zo aka kaba aka aza, idan aka sa wani tana sai dai a je a kama wani kefe. To duk wannan domin mu fahimci mawaddatan wa rahma, akwai so, akwai lokacin da haƙuri za a yi. Sheikh Muhammadul Aminu Shankiti, babban malamin nan da aka sani, wanda shine kusan babban malamin wannan ƙarni, wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya ce in ni gan shi sai ya tuna min da Ibn al-Qayyim, wanda duk ya koyar da su Bin Baz, su kowa suna alfahari da shi. Wata ran cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Adwa'ul Bayan, yana karatu, sai ya ce wannan wani babban malamin mu ke ba mu labari, shi ma ya rasu. Sai ya ce a ranar lahira idan aka je za a ba kowa mata mutum ta duniya ita za a ba shi. Sai wani tsoho na zamne ce ma abgaha wallahi ya shirye ce ni wallahi ban son ta aljanna. Ashe tana azabtar da shi a gida, ya ce ba na son ta. Zaka ce to ai za a canza mata hali ne, za a yi kaza, za a yi kaza. Don cikin wasu fasarar da wasu malamai ke yi a sallar jana'iza, in mace ce aka ce wa abdil ha zaujan khairan min zawjiha, wasu da ke cewa ana faɗi haka ga mace suna cewa za a canza mai halaye ne, irin yadda yake bata mata rai, wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Ala kulli halin, haƙuri ake. Akwai lokacin da mawaddatan wannan so, wannan ƙyalƙyali, wannan kaza zai tafi. To a wannan lokacin sai ya kasance akwai dattako, akwai mutunci, Akwai sanin girmama aure, akwai sanin cewa ana aure ne domin a shiga aljanna, akwai sanin cewa wannan fa in kai riƙe ta, ita aljanna ta tana kasan ka, kai ma zai yi aljanna ka ta kasance ta sanadiyan ta ne, ta sanadiyan kyautata mata, ta sanadiyan kyautata mata da kai. Abu na gaba, abu na uku shine a gidan aurenku, ina ba ku shawara ku gina gidan aurenku akan tsoron Allah tun ranar farko. Idan kuka shiga gidanku na aure, maimakon gidan aurenka ya kasance kalle-kallen fina-finan banza, maimakon gidan aurenka ya kasance ya koma wani, matarka ta koma wani DJ ko ka koma wani DJ, falon ka ya koma wani discotheque, kawai kiɗe-kiɗe ke tashi, fina-finan Indiya ke tashi. A'a, ina laifin Qur'ani, ina laifin wa'azi, ina laifin Sunna TV, ina laifin Africa TV, ina laifin tibuna da suke sa, ina laifin Kausain TV, ina laifin tibuna da suke sa karanci-karancin addini. Yanzu musulunci ya koya mana, Annabi sassa ya koya mana, idan matar ta shigo gida, da kai da ita ku tashi ku yi sallah raka'a biyu, kaga kun fara gidanku da addini. Idan kuka yi raka'a biyu, ka aza hannunka akan ta, ka yi mata addu'a. Kaga duk wannan yana nuna yana nuna ku fara da a son Allah. Ka'ida shine idan ka fara da son Allah, kuka fara da sanin Allah tsakaninku, wannan ba zai hana za a samu matsala a gidan ba. Dama ita ka'ida ta rayuwa ta zama aure ana samun matsala, ana samun tsakanin mata da miji, zo mu zauna zo mu saba, wannan ka'ida ce. To amma idan saɓanin ya zo, sai Allah ya sa ya zo da sauƙi, sai Allah ya sahale shi ya yassare shi. Wannan ka'ida ce ta Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya game ta cikin jumla ɗaya ta hadisi cikin Jawami'ul Kalim, ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Mata da yawa suna Allah gafarta malam, mijina na kasa gane mai, ai mai addu'a. Idan lokacin da kika gane mishi kuna amarya, ko ya buga matata na kasa gane mata, idan lokacin da kana gane mata tana gane maka, kana son ta tana son ka, kuna tashi ku yi sallah raka'a biyu, kuna tashi ku yi sallah cikin dare. Idan matsala ta samu a gidan kuka zo kuka yi sallah, mala'iku za su ce ma Allah, ga wata murya da muka saba samu cikin daɗi, ga ta ta shigo cikin wahala, ya Allah ka taimaka mata. Ku bai in baku labari. Kun da da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. A cikin Alqur'ani Allah ya ba mu labarin wasu mutane guda biyu da suka shiga matsala iri ɗaya, suka yi addu'a iri ɗaya, Allah ya karɓa ma ɗaya, Allah bai karɓa ma ɗaya ba. Wai me yasa ya karɓa ma ɗaya? Saboda ɗayan ya saba addu'a. Me yasa bai karɓa ma ɗayan ba? Domin ɗayan bai saba ba. Allah ya ba mu labarin Annabi Yunus. Annabi Yunus ya shiga cikin ruwa, cikin cikin kifi, sai ya yi addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Sai ya addu'a, ya Allah, babu abin da ya cancanta a bauta ma sai kai. Wannan ita ce addu'al, babu abin da ya kai tauhidi, ba abin da ya cancanta a bauta ma sai kai, tsarki ya tabbatar maka, lalle Allah na samu kaina cikin azzalumai. Sai Allah ya ce a wani walaula annahu kana fi'lu madin, walaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Ba don kana ya kasance kafin ya shiga cikin cikin kifi ba, haka wasu malamai suka fassara. Suka ce da ya shiga cikin cikin kifi, kamar yadda Ibn Rajab ya kawo, sai suka ce malamai suka ce mai, sai mala'iku suka ce ya Allah, ga wata murya da ta saba yi ma tasbihi, ta saba kiranka, tana cikin daɗi da yalwa, yanzu ta shiga matsala, ya Allah ka karɓa mata. Fir'auna ya shiga cikin irin wannan matsala, shi ma ya faɗa cikin ruwa, shi ma ya yi addu'a irin ta Annabi Yunusa, ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Sai Allah ya ce addu'a bata yi ba. Sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu ka san Allah su Fir'auna. It's too late, too little too late. Kaga shi ma la ilaha illa anta yayi, shi ma wannan la ilaha illa anta yayi, amma matsala shine wancan kana minal musabbihina, ya kasance dama mai tasbihi ne. Don haka kai ma da kai da matarka ba sai matsala ta shigo ba, ana kallon Z Aflam, ana kallon kaza, ana kallon kowace tasha, ana kallon BB Naija, ana kallon duk abin da bai dace ba. Sai matsala ta shiga, wai malam ya miki addu'a, kin bar addu'a tun ran farko. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya ku je da ya ce sallah ta mai mata ta fi sallah da shi da matar shi sallar dare ta fi sallar wanda baya da mata ko mai mata in yayi shi kadai. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tadda matar shi cikin dare suka yi sallah raka'a biyu, Za a rubuta su minaz zakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Za a rubuta su cikin masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Sai Allah ya ce mai a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Raka'a biyu kadai. Yanzu in kana da mata ka tashi kai kadai kai sallah, ko ita dai ta yi sallah, ko baka da mata kai sallah, in kai raka'a biyu dai raka'a biyu kai za a rubuta kafi wanda bai yi ba, wanda yayi huɗu huɗu yayi. Amma kai da matarka ku haɗe ku yi sallah raka'a biyu yadda Allah yake son abin, shine mina sai aka rubuta ku mina zakirin Allah kathira. Ku ba adadi za a rubuta muku ba, an rubuta muku cewa zakirin Allah kathira, wanda suka yi ambaton Allah da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya kwadaitar da mu cewa gidanmu a saba da haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi rahama ga wani mutum da ya tada matar shi da dare ya ce tashi ki sallah, idan bata tashi ba sai ya yayyafa mata ruwa. Allah ya rahama ga wani namiji, wata mata da ta tada mijinta da dare ya yi sallah, idan bai tashi ba ta yayyafa mai ruwa. Yaushe wannan ke yiwuwa? Idan ana sabon aure, idan ka yayyafa mata ruwa sai ta ce ah masha Allah, duk soyayya ne. In kuka yi shekara 10 ka yayyafa mata ruwa, za ta ce wallahi za ma 2023 ta yi kusan ruwan sacrifice ne aka bashi. Za ta je gidansu ta ce wallahi wani ruwa ne sanyin su daban, wallahi wallahi tsafi zai yi da ni, an ce kawo mata ta yi. Ke ma an kika bari sai da aka shekara 10 kika ya sa mai ruwa, zai gaura miki mari da ya ce renin wayo ni zaki watsa min ruwa. Amma kaga idan ana an ganci zai ce ah ruwan soyayya ne, sai ya tashi ayi sallah. Don haka ake sabawa tun daga farko. Idan aka daɗe a ciki, alhamdulillahi, sai kasance nurun ala nur. Wasiya ta gaba shine kusan cewa a kowanne gida ana samun saɓani, kamar idan wannan na yi ta faɗi ne an jima. Bahaushe da hikiman shi, idan mutane biyu suka yi aure sai ya ce Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Faɗa ake? A za a yi faɗan ne kawai, ya san za a yi faɗa, za ka lokacin da za a yi faɗa, duk yadda ake so juna ake kai da kawo ake waye, za a zo wata ran sai an dinga faɗe, sai an raba ku, ko kuma sai an dinga hushi da juna, ko sai an dinga gaba da juna, domin wannan shine yanayi na zama tare. Amma in an yi haka maturity ake sawa, in an yi haka hangin nesa ake sawa, in an yi haka hankali ba laifi ba ne ɗaya ya sauko in kaga ɗaya ya yi faɗa, kamar yadda Abu Darda'i da Ummu Darda'i suka ba juna wasiya da suka yi aure. Sai ya ce mata in ki ga na yi fushi ki bani haƙuri, ni ma in niga kin yi fushi zan baki haƙuri, sai zan zama tare na jin daɗi. To ba Abu Darda'i ba, mai gidan Abu Darda'i, mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka yake yi. Hadisai sun inganta. Kasan gidan kowa ka ba da labari kamar tonon asiri kai, banda gidan mai gidanmu, don shi ya wuce tonon asiri. Akwai abubuwa da yawa da manyan mutane yau idan babban mutum ya za a ce ya kada girman shi, saboda girman shi ƙarami ne, mai faɗuwa ne, zai iya faɗuwa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi girman da yake da shi ba mai faɗuwa ba ne, to duk abin da yayi daidai ne sallallahu alaihi wa sallam, domin baya aiki akan kuskure, shi kuduwa ne, abin koyi ne, shi tsarkakakke ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan baku labarin hadisai guda biyu. Ɗayan yana cikin sunan, kuma akwai saɓani ga inganta hadisin, amma dai baya da illa mai girma. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kwance da Nana Aisha. Kafin nan bayan gaya muku yadda yake da Nana Aisha, ku gane tsananin soyayyar da a tsakaninsu, amma bai hana a samu rashin fahimtar juna wata rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha yana wanka da ita, yana wanka da duk matan shi. Ba wai Nana Aisha ɗaya ke wanka da ita ba. Dalilin da yasa Nana Aisha aka ruwaito nata cikin matan annabin, ita ta yi ƙarko da yawa, sai kasance an yi ruwaya hadisi gare ta. Sauran wasu sun rasu a rayuwar shi, sun rasu, wasu sun rasu kafin a fara riwaya. Saboda haka ba a ji yadda suke ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakken miji ne mai adalci, haka yake da matan shi gaba ɗaya. Amma akwai wanda aka ruwaito, akwai wanda kuma matan bai su yi dogon rai ba suka ba da labari. Haka in ka shiga cikin ruwatul hadith, cikin mata babu wanda ya kaita. Imam Suyuti yana cewa cikin Alfiya: wal mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairah yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal khudri wa Jabirun wa zawjatun nabi. Nana Aisha tana cikin wanda suka fi kowa yawan ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kuma dalili don shekaru da ta samu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata shekara ta 58 ta rasu, don haka ta daɗe, ta yi wajen shekara 40 da wani abu, ta kai ƙarni na riwayan hadisi. Cikin yake yana wanka da Nana Aisha, su yi wanka har wajen ruwa tana cewa da'i da'i banni ƙyale ni. Annabi sallallahu alaihi yana shan nono, sai Nana Aisha in ta sa bakinta ta sha, sai ya sa inda ta sha bakin, in ta sa bakinta sai ya sa nan ya sha. Annabi sallallahu alaihi yana tseren gudu da Nana Aisha. Wata ran sun zo ana tafiya, sai Annabi ya ce kowa ya yi gaba, ya ce a yi tseren gudu, aka yi tseren gudu, Nana Aisha ta tsere ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka sake dawowa bayan ta girma ta yi jiki, sai Annabi ya ce a yi tseren gudu, ta ce ba zan yi tseren gudu, ta ce wa nasitu ma kana qablu, ta ce na mance da cewa can a baya mun taɓa tseren gudu. Annabi ya ce lalle lalle sai an yi. Aka yi tseren gudu, Annabi ya tsere mata, sai Annabi ya ce hadhihi bitilki, ko kuma hadhihi bitilka. Annabi sai ya ce 1-1, kin taɓa yin 1-0 a baya, yanzu kuma na rama an yi 1-1. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha suna kallon wasa a cikin masallaci ran Idi, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana na Aisha, zo ki, ya Aisha, zaki so ki kallo ya Humaira, ya ke jajaja zaki zo ki kalla? Tace na zo na aza haɓata akan kafaɗan shi. Sauran S sai kuma plural 5 minutes. To Annabi sai yana wasa, bai in tsallake da sauyi ta bi. Annabi sallallahu alaihi yana wasa da Nana Aisha sosai, amma duk da haka nan zan kanta muku wannan hadisan guda biyu sai in tsaya nan. Ran nan Annabi sallallahu da Nana Aisha suna zaune, suna kwance a ɗaki. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakar dare ashe falke yake, ko Nana Aisha ta falka, su ɗakin su ba fitila, su ɗakin su ba ƙawa, sai ta dinga aza hannunta gefe tana so ta ji ina annabi yana nan. Ko da ta aza hannu a jikin shi ashe yana falke, sai ce a ja a shaytanuki ya Aisha, shaidan ɗinki ya zo ya Aisha, wanda ke ce miki ina gidan wata cikin mata na ko shaidan ɗinki ya zo. Sai ta ce anta alaysa indaka shaytan, kai ma baka da shaidan. Ai Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Ai Allah ya ce kowane rai yana da, kaga wannan fada language ne, wannan fada yanzu shi ya ce mata, ita ma ta ɗauko fada, amma da yake sallallahu alaihi wa sallam mai hikima ne, sai ya ce mata bala ya Aisha, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Yace eh Aisha, ni ma fa ina da shedan, sai dai Allah ya taimakan akan nawa shedan ya musulunta, baya umurta ta da komai sai alkhairi. Shikenan fada ya kare. Ni za ki ga wa magana ke wa kaza ba haka ba. Don haka idan guda ya tashi sai guda yayi ƙasa. To bai mu je, akwai wani lokaci da ita na Aisha ita ke yi ƙasa. Akwai wani hadisi, wannan hadisi shine na ƙarshe da zan tsaya, amma wannan hadisi yana da fa'idodi da yawa cikin shi. Ko ba tsakaninka da matanka ba, tsakaninka da abokinka, tsakaninka da makwabcinka. Dama kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa in kaga ana faɗa da wani da wani, to ɗayan biyu ne, ko su'ul qasadi ko su'ul fahami, daga ɗayan huɗu kenan. Idan da ni da Malam Abubakar aka samu wani saɓani, to ko su'ul qasadi ne da gare ni, wata nike takalan shi, nike tsokanan shi da gangan, ko kuma su'ul fahami ne ni ban fahimce shi ba, ko kuma shi su'ul qasadi ne wata shi ke tsokana na, ko kuma su'ul fahmi ne ni na yi abu domin in kyautata mai shi kuma bai fahimce ni ba. Ibn Qayyim ya ce duk inda kaga ana rikici hakan ne, ko dai tsokana ne ko kuma rashin fahimta abin da ɗayan yayi ne ba daidai ba ne. To yanzu za mu fahimce shi a cikin wannan hadisin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yana kwanci da Nana Aisha radiyallahu anha, sai ya tashi a hankali, sai ya ɗauki mayafin shi, ya ɗauki takalmin shi, sai ya buɗe ƙofa a hankali sai ya fita. Ashe uwanmu Ummul mu'minina Nana Aisha, kun mun kai ga uwa fa, muna da babbar uwa radiyallahu anha, ashe tana falke bata ce mishi kala ba, sai ta tashi ita ba ta bi shi. Kaga inda Annabi sallallahu alaihi da waya, aina na Aisha za ta diba domin ta gani ta bincika bi ke aukuwa. Allah ya ƙara yadda da ita. Kun san uwa wadda ba ta haife ka ba a cikin Qur'ani uwa biyu ce, in ɗayan ba taka bace ɗayan taka ce, ko dai wa azwajuhu ummahatuhum, in baka yadda da wannan ba sai fa wa ummuhu hawiya. Eh kawai in baka yadda da wannan ba sai wacce, ko dai ummuhu hawiya ko kuma wa azwajuhu ummahatuhum. Mu mun yadda da suna na Aisha, su ne ummahatuna, ummahatul mu'minin. Sai ta tashi ta bi shi. Annabi ya fita gida, ta fita gida, ta gani in waje ne zai ko menene ma sai ta ga ina zai je. Eh sai ta ga yau ina Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Baqi al-Gharqad, Makabarta wadda ake binne sahabbai, wanda suka je Madina cikin ku sun san ba wani dogon nisa daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya je daga hannu yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, tana gani ne yayi ta addu'a. Bayan ya gama sai ya juya ya dawo, sai ita ma ta juya. Kun san a cikin duhun dare idan kuna tafiya da mutum, idan kana biyan shi kai kana ganin shi, amma shi baya ganin ka ko ya juyo, don bai yi tsammanin zaka biyo shi ba. Saka shi kai kana biyan shi ne domin kana biyan shi ba da ido ba dai, kana biyan shi da tunaninka da hankalinka ka kora mishi. Shi kuma baya expecting ɗinka, don haka bai ganka ba. Haka suka tafi, ta yi addu'a, ta yi addu'a, annabi yayi addu'a, yayi addu'a, tana ganin shi. Sai annabi ya juyo. Da annabi ya juyo, ita ma ta juyo, suka dawo gida. Suna ta dawowa, ta ce in na juya na ga yana sassaka, yana sauri, ni ma in yi sauri. In na ga yana tafiya, ni ma in yi tafiya. Sai ta riga shi dawowa. Tana zuwa ta kwanta ta lulluɓe jikinta da bargo. Ko da ya zo sai ga tana huka. Yace me ke damun ki ya Aish, kina huka, na baki kina kwance? Tace ba komai. Yace a'a, la tukhbirinni aw la yukhbirinni al-latiful khabir. Ko ki ban labari ko al-latifu al-khabir ya bani labari. Yanzu ana saukar da aya a ga min ga abin da aka yi, haka ɗayan biyu. Sai ta ce ya Rasulullah, na ga ka tashi ka fita, shine sai ni ma tashi na fita na bika. Sai ce anti sawadil ladhi amami, ke ne wannan bakin da nake gani gabana in ina dawowa? Sai ce eh ya Rasulullah. Ta ce sai ya buge ni a tsakanin kirjina, bugu na wasa ne, amma ta ce na ji zafin bugu irin ke kika yi haka. Sai ce atadhunnina an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, yanzu kina tsammanin Allah da manzon shi za su zalunce ki? Kina tsammanin na tashi ne na tafi domin in zalunce ki? Sai ya ce mata, ku tsaya ku ji fa'idodi cikin hadisin. Sai ya ce mata mala'ika Jibrilu ya zo, kuma ba zai yi ya shigo ɗaki ba domin baki da ɗan kwali. Ina masu sa matansu ba ɗan kwali, wai wani abokinsu ya zo waye gidan, wai aboki ne ya amince mai, amince mai. Mala'ika Jibril da Allah ya ce muta'in thamma amin. Abokinka shi ma an gaya mai haka? Qul nazala bihi ruhul, shi ma abokinka an gaya mai haka? Wallahi in dai matarka tana burge ka, tana burge abokinka, kawai ka yi wauta ne ka ce wai ka yarda da shi ko ka yarda da ita. Babu wauta irin matarka ta fito da ƙawa wanda ƙawan tana burge ka, ta yi ƙawan ne domin a yaba, wai abokinka ya shigo gidan wai baya a tsarkin zuciya, ka yarda da shi, ka yarda da ita. Sun kai sahabban manzon Allah, shi abokinka ya kai matan manzon Allah. Bi Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin zalika atharu liqulubikum wa qulubihinna. Waye kum nan sahabbai, waye hunna nan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce idan za ku tambaye su wani abu a sa hijabi, domin wannan ya fi tsarki a zukatanku, ya fi tsarki a zukatansu. Yanzu ka samu matarka ta fi matan Annabi imani ne, wai abokaninka sun fi. Muna ta samun kes yanzu, ba a yi sati uku ba biyu na samu kes. Wallahi abokin mijina ne yake so na, yana damuna sosai. Akwai da yawa, akwai da yawa. Saboda me? Saboda ka wai ya zo gidanka ko baka nan ya shiga. Mala'ika Jibril ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ya shigo ba domin baki da dan kwali. Don haka ni kuma kaga fa'ida ta ɗaya kenan. Fa'ida ta biyu sai ce ni kuma sai na ji tsoron an tastauhishi, ki ji tsoro in na baki kika falka. Ya ce kuma na ji tsoron in katse miki baccinki. Kaga fahimta ta ƙwarai kenan, yayi da niyyar ƙwarai, amma ta fahimce shi a'a yana son kar ta tashi ne ta je wani wuri. Don haka akan samu haka tsakanin ma'aurata guda biyu. Wani mutum baya da lafiya, mura ta dame shi, ya zo ya kwanta, kawai matar shi ta ga yana zufa sai ta kara mai fanka. Da ya tashi ya dinga dura mata ashar, yana muran za ta kara mai fanka a kai, ita kuma tausayi ne, shi kuma ya samu bata fahimci abin da ya sa haka ba, shi ma bai fahimci abin da ya sa ta yi haka ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sai ni ji tsoro an tastauhishi, ki ji tsoro, kuma ni ji tsoro in katse miki baccinki. Shine sai na tashi a kaɗan kaɗan na fita. Sai na Aisha nan ta gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita gaskiya. Sai na je, mala'ika Jibril ya zo ya ce mini Allah ya aiko shi in je inda Baqi'a in yi musu addu'a. Don haka sai na je na yi musu addu'a. Sai ta gane Annabi ya fita gaskiya. Sai ta ce ya Rasulullah, mu ma idan muka je makabarta wani addu'a za mu karanta? Sai ya ce ki ce assalamu alaikum ahlad duyuri minal muslimin wal mu'minin. Sai aka yi da bata ya koma koyar da addu'a. Kaga haka ita ta janye, da ta gane cewa dai ya fice gaskiya sai ta janye. To.
To wannan haka ya kamata, in dan saɓani da rashin fahimta zai yi a samu, muna roƙo, amma kuma yadda ake ana sa hikima da hankali da maturity ne sai a kau da shi. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu wannan auren naku albarka, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Sheikh Abubakar Mukhtar da ya yi tsaye ya yi ƙoƙari ya gayyato mu, muka aje komai saboda fuskan shi da mutuncin shi da aminci tsakanin mu da shi muka zo, Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Lawal Abubakar da ya taso daga Kano ya zo, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya mai da mu Kano lafiya. Nan zan aje, amma sai kun karanta min addu'a mu ji. Masha Allah, tabarakallah. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Jabir Sani Maihula Sokoto, Allah ya saka da alkhairi. Karatun kamar kar a tsayar, amma kuma dole ne a tsayar. Amma insha Allah za mu sake haɗuwa bayan magariba a masallacin Kaduna Street a Nefa insha Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci ɗaya bakon malamin namu, shine Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph Kano, wanda shi ma ba bako bane, na sani a wajen ku gaba ɗaya, kasancewan karatuttukansa suna yawo a social media ko ta ina da kuma.